Me hukuncin mutane musulmi da suka fito a cikin wasan Hausa a matsayin Kiristoci, kuma suke nunawa cewa addinin Musulunci ba addini ba ne, har suna jan wasu ayoyi daga Bible cewa Isa ɗan Allah ne? Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da musulmi baki ɗaya, a sha ruwa lafiya, na gode.
Kariya ne kina yi, Ruth, kariya ne. An ce min an ganki da wani musulmi wanda suna yi bushara, kuna zance tare da shi. Su wane mutanen sun yi magana fa? Suna yi magana za su yaudare ki, za ki ji kin koma kina yi sallah.
A ai imani ba abun wasa ba ne. Duk wanda ya haka, wannan ya mayar da kansa ya yi ridda ne, yayin da har zai zo yana faɗan waɗannan abubuwan. Saboda ita kalmar kafirci ko a ce ba a faɗanta sai idan kana jin tsoron mutuwa, sai idan ane maka tahdidi da za a kashe ka. Walakin man sharaha bil kufri, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To su wannan tilasta su aka yi dan za su yi wasan kwaikwayo a ba su wulakantattun nairori akan sun yi wasan kwaikwayo?
Sunan Yesu ya fi na kowa.
Sunan Yesu ne mai ceto, sunan Yesu ya fi na kowa.
Sunan Yesu ne mai ceto, sunan Yesu ya fi na kowa.
Sunan Yesu ne mai ceto,
Sunan Yesu ya fi na kowa.
Tilasta su aka yi su faɗi kalmar kafirci? Ba tilasta su aka yi ba. Na haka idan har suka yi irin wannan, suka bayyana kansu a matsayin waɗanda ba musulmi ba, wanda ya billah, ta ya za ka suranta kan cewa yau ga ka shiga ba ta musulmi ba, wai kana cewa kai ba musulmi ba? Akwai lokacin da na je garin Qum zuwa na Iran na farko, lokacin muna samari, wani ya zo ya ce min ni ɗan Shi'a ne, sai na ji kamar ya ce ni kafiri ne. Baƙin ciki ya dame ni, ban so wannan gari ba, saboda kawai ina ce in aka ce min ni ɗan Shi'a ne, kamar an raba ni da addinin Musulunci ne. To ballantana kuma a je a ce wai yau kai Kirista ne, a ce kai ka je wai ka bayyana kanka wai a wasan kwaikwayo kake yi don kana wai sana'a. Wannan haɗari ne matuƙa. Waɗanda kuma suke wannan, a janyo hankalinsu a su tuba ga Allah, su sake kalmar shahada, su shiga addinin Musulunci.
Ki ce ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan Rasulullahi.
rasulullahi.
Allahu Akbar.
To alhamdulillah, alhamdulillah. A to daga yanzu kin zama musulma kamar mu, baki da bambanci da mu, da mu da ke yanzu duk ɗaya a gurin Ubangiji.
Allahu Akbar.
Da gaske, malam?
Ƙwarai da gaske, kin ma fi mu matsayi a yanzu, kuma kin fi kowa a nan kusanci da aljanna, saboda ke a yanzu duk zunuban da kika yi a baya Allah ya yafe miki, kin dawo kamar yau aka haife ki. Da a ce za ki koma ga Allah a yanzu, da kai tsaye za ki shiga aljanna.
Na gode, malam.
A ki gode wa Allah da ya shirya da ki.
Allahu Akbar.
To yarinya, menene sunanki?
Sunana Ruth.
Oh, Ruth. To kina buƙatan canjin suna?
Eh.
Wani suna kike sha'awa a cikin sunayen matan musulmai?
Ni kuma suna na Fatima, za ki zo ki kai ni garinku?
Ana tambaya ta wanne suna nake so, sai na tuna da 'yar mai garin Badar wacce ta ce mini sunanta Fatima.
Fatima.
Fatima, a lalle kin zaɓa babban suna. Fatima sunan 'yar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ita kaɗai ya bari a duniya, kuma ita ce shugaban matan aljanna. To sunan ki Fatima daga yanzu, kuma insha Allah daga yanzu zaki wanka a sai ki fara sallar azhar. Zaki iya shiga gidana daga yanzu, mata na su nuna miki da yake wanka, kuma ku yi alwala ku yi sallah tare. Sannan zaki iya zuwa kullum kina koyon ibada a cikin gidana.
Na gode, malam.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah kuma ya dawamar da ke a cikin musulunci, Fatima.
Amin, malam.